Zuciyar jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kabir Sani, wanda aka fi sani da KB International. Barkanmu da zuwa Bilas TV Show, wanda aka yi wa take da Zuciyar Jama'a.
To, barka da zuwa, Malam Kebi. Sunana Mami Jiga, kamar da kowa ya sani. Yau ina tare da KB International.
Yawwa.
Za mu tattauna wani maudu'i ne wanda ya danganci matan aure da kuma maza gabaki ɗaya, akan irin abubuwan da suke yawan faruwa yanzu game da matan aure da kuma mazan. Ba za mu ware ɗaya daga cikin mu ce laifin wani ko wannan ba, sai mun shiga kan abin, mun shiga abin kai tsaye kuma za mu fahimci yadda abin yake faruwa. Kebi, a yanzu a irin lokutan da muke ciki yanzu, wasu abubuwa game da aure suna yawan faruwa marasa kyau, kamar yadda matan aure yanzu zaka ga sun raja'a da neman mazan da ba nasu ba.
Subhanallah.
To muna cikin irin wannan yanayi, kaga wannan mata bala'i ce babba da take ta tunkarar mu. To abin ya zama kamar ruwan dare, ba ga musulmai ba, ba ga kirista ba, sai ga mace mata aure wata na nema da direbanta, wata kuma tana nema da kanin mijinta, dai irin haka, wata tsohon saurayinta ne. To me yake sa irin wa'annan abin suke yawan faruwa a cikin al'ummar mu?
Ni a tunanina abin da yake sa irin wannan abubuwan suke faruwa, wani laifin daga mazan ne, wani laifin daga matan ne. Bari mu fara daga maza. Wani namijin zaki ga shi gaskiya mace ɗaya ba ta isa shi. Kin gane ne? Zaki ga wani namijin ya je nan, ya je nan, ya je nan. Ita kuma wata macen, in san akwai matan da suke bincike, kamar an ce bincike, ko ka ɗauki wayar mijinki ki ce zaki bincika, kin ga wannan abin yana tasiri wajen kashe aure. Akwai macen da in ta ga chat ɗin mijinta da 'yan mata, to ga abin da yake, to ni ma bari in yi kaza. Ba za ta tsaya ta yi tunani ba, ita mace ce, ko ba haka ba? Zaman auren da take da mijinta, in ya cutar da ita, Allah zai saka mata.
Sosai ma.
Wata ba za ta yi haka ba, kawai sai ta yi amfani da fushi da zuciya, ita ma bari ta yi. Kin gane ne? Su kuma laifin na wasu matan ne. Abinda zai sa zan ce miki na wasu matan, akwai matan da zaki ga shi watakila mijin nata ba zai iya gamsar da ita ba. Kin gane ne? Sai ta tana kakkara. Kin san akwai irin zaman auren da in ya zo, to raba shi ma ya fi alkhairi akan a ce dole sai an zauna. Kin san akwai mutanen da za su ce ai mutuwa aure kaza da kaza da kaza, to kazantar da take cikin sa, to ƙara rabuwa shine mafi alkhairi. Saboda in kana zuwa kotu zaka dinga jin irin wannan cases din. Wani zaka ji an ce mijin baya iya gamsar da matarsa, kaza da kaza da kaza da kaza. Ita macen ta gwammace da ta saba wa Allahnta ƙara a raba auren. Kin gane ne? Shi kuma wani namijin zaki ga wani zaki ga ya kaɗa kai ya tafi ya bar gari. Wani zai je wata da watanni, wani ya je shekara da shekaru, ya dinga kula ma da matan nashi, ya dinga kira menene matsala, menene, duk baya bi. Mu abin da yake faruwa a cikin a society ɗin nan namu, akwai mutumin da zaki ga ya kaɗa, wani in ya kaɗa ya tafi Lagos sai mama ta gani, zaka ga an ce shekararsa 5 baya nan. Wani ma bai damu da turo musu kuɗin abin da za su ci ba.
Kuma yana da aure, zai je Lagos ne shekara 5?
A ke ba ai arewa bace ke? Ba kya gani a unguwarku, ko baki taɓa jin labari ba da kina tambaya na? Eh, ko baki da kunne? Da Allah da ka taki ji, kina ji na? A ba wai an ce gaba ɗaya ba, wasu daga cikin su. Kin san akwai mutumin da bai san darajar aure ba, kawai bai san auren ba, kawai a zauna a ɗaura aure, kawai a ta zaman aure, kawai ya ɗauki wannan matar da aka aura masa a kawai ba ta da galihu, ba ta da dangi, waye waye, kamar wani gani yake kamar ma an ɗora mai ɗawainiya. Wani fa zai shige ya tafi. Wata macen da zaka yi hira da ita za ta gaya maka ita fa rabanta da mijinta ta kai wata kaza, ko a waya ma ba ta samun ta. Wani ko da tana samun sa a waya, kin san akwai yan samu a barar, akwai wanda in suka bar gari, in suka samu kuɗin a can suke barin kuɗin. Yanzu kuma akwai wanda in suka suna iya bakin ƙoƙarin su. Akwai mutumin fa da zai iya ajiye mata da 'ya'ya, wai sai ga dinga wai ya je ya nema bai samu ba, ya zai?
To amma
Tsaya ki ji, in ka tabbatar ka ajiye mata da 'ya'ya, kai iya bakin kokarinka ka tsarkake zuciyarka, amma kar ka ce zaka je ka nemi abin da ba naka ba.
wajen
In dai neman halak ne da ƙarfinka da koma zaka iya yi dan ka ciyar da iyalinka. Wani ma yana samun kuɗin, amma ban san wace iriyar zuciya wasu mazan gare su ba, ba za su iya kula da ɗawainiyar iyalinsu ba. Ni nan kin gani, in har na san zan iya haihuwar yaro ba zan kula da rayuwarsa ba, wallahi ƙara kar in haifa, in zauna haka kurin. Sannan kuma maganar da kika faɗa, kika ce wasu matan suna neman maza. Kin gane ne? Wasu mazan fa zaki ga wani mai kuɗi ne ya kaɗa ya tafi, matar mota, gida, abinci, komai, duk abin da take buƙata na rayuwa tana samu, amma shi wannan mutumin ba ta samun kulawarsa. A matsayinki na matar aure, In mutum ya ajiye ki, ba fa ya ajiye ki bace, ke ba dutse bace ba. Dole akwai abin da ke buƙata daga gare ki, balantana kamar wannan abin da aka ce wanda ma dai kin san
Kamar ci ne, ka ci abinci, ka sha ruwa.
A'a, ni dai ba zan faɗa ba.
Rayuwa.
Kin san wani ma sai ya ce ka faɗi iskanci.
Wannan iskanci ba wani, ai muna wani abu ne wanda
To ni fi na sanin halin mutanen mu kike.
A'a ba.
Ai baki bi ni ba.
Ka fusata da yawa.
To yanzu misali, to wannan abin da nake miki magana, to akan wannan abin ita wata ba za ta iya jurewa ba.
Ba zai yi.
Ko ba jiki da jini, dole ta yi ƙoƙarin ta samu ya za a yi ta kwantar da hankalinta, ko ta wani ko ta direbanta ko wani menene. Amma akwai yanayin mutum, ko da magidanci ne, ka kin gane yanda aure yake, akwai yanayin matarka in ta gaya maka halin da take ciki, tunda Allah ya maka arzikin da zaka iya biya mata take duk garin da take kake, ta zo ta same ka, wannan ba matsala ba ne ba. Wani zaki ga wasu in suka tafi kawai sun tafi kenan. Wani kuma zaki ga yana iya bakin ƙoƙarinsa, wani kuma ba zai iya gamsarwa ba. Sakamakon ba zai iya gamsarwa ba, ita kuma matar sai kuma wani tunani ya zo mata, ta dinga wani abin da ba daidai ba. To irin wannan abin in har zai faru, kin ga rabuwar auren yafi. Akwai abin da za a zo a zauna da iyayenta da iyayensa, a zauna a yi magana, ba kunya irin wannan abin da a zo a dinga sabawa Allah, ƙara a zo a baje ta kaza da kaza da kaza. Mun kin san ana irin wannan gyaran aure ba a kunya, duk abin da yake faruwa faɗa, ko ba haka ba? In ka ce za ka ji kunya, za a iya cutar da kai ko ita ta cutar da ita. Kawai kaza da kaza, wannan mutum baya kaza baya kaza, to gaskiya da matsala, shi kuma ba zai iya abin da yake so ta ba. To rabuwa shine mafi alkhairi. A hakan fa ba saba wa Allah ba ne ba. In aka ce ba za a raba ba, to za ta saba wa Allah. Akwai macen da za ta ce ita gaskiya ba za ta iya ba, akwai kuma wadda za ta iya haƙuri, kuma akwai wadda ba za ta iya danne.
Amma haƙurin, ka san ai wani zai iya cutar ko da ta yi haƙurin yau.
To ai shine na gaya miki, na ce sakamakon a ce ta yi haƙuri ya cutar da ita, to rabuwa shine mafi alkhairi. Akwai macen da in ta taɓa auren wani namijin, kin gane ni, ta saba da shi, suka rabu, ta je ta aure wani namijin, ba za ta iya zama ba.
Akwai su.
Kin gane ne? Kuma akwai macen da in ta taɓa auren wani namijin da nake faɗa, ta saba da shi, ta je ta auri wani namijin, ta ga ba haka ba, sai ta dawo wajen wannan. Ko kuma ki ga macen da aurenta suna yin wani abu da wani abu.
Tsohon mijinta.
Yawa. Ko sannan kuma akwai matan da ba rashi ba ne yake sa su aikata wannan abu, ko kuma wanda talauci ne. Akwai yanzu kamar maganar da na gaya miki, mutum ne zai zo ya ajiye mace da 'ya'ya da waye, bai san cin su ba, bai san shan su ba, bai san makarantar su ba. Akwai irin yaran da zaki gani wanda suke faruwa, ki ga yaro dan gidan yana da gida, ba almajiri ba ne ba, zaki ga ya tafi bara. Sannan kuma akwai matan da zaki ga mace da goyo ta ce dan Allah dan Annabi a taimaka mata, abincin da za su ci ma yana musu wahala. Wannan fa ba wai ko ƙarya ake faɗa ba. Ko yanzu kika tsaya bakin titi, wata za ta ki taimaka mata in ta ganki da alamun kaya mai kyau, ko kai in ka zo ka tsaya. Wannan dai an san yawanci ba za a ce sana'ar mutanen mu, wata masifa ce ta shigo cikin al'ummar mu. Mutum sai ya ce wani ma fa zaki ga, billahi lazi, akwai mutumin da ba zai iya samun ₦3,000 ba a rana, sai ki ga matansa biyu.
Eh, akwai irin
Da me zai ci gidan haya, da me zai ci ƴaƴansa abinci da waye? Sai ka ji ana cewa bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba.
Kuma ba
Wannan kuskure, kin gane ne? Amma mu yanzu a cikin al'ummar mu, in ka zo ka faɗa, ka gane ne, wai bakin da Allah ya tsaga, wani sai ya kafirta ka ma.
Gaskiya ne.
Kin gane ne? Sannan kuma akwai mutumin da zaki gani, haihuwa ba laifi ba ne ba. In ka haifi yaro, akwai yanayin, ni yanzu nan kin gani, ni in Allah ya min arziki zan haifi ƴaƴa barkatai. Wallahi in na samu kuɗin a zan iya kula da ɗawainiyar rayuwarsa. Ai kuɗi ya fi ƙarfin komai. Sannan in ba ni da kuɗi, in na samu Yawa da Allah ki yi haƙuri, bari in gaya miki, in Allah ya baka, ko ba haka ba, ƴan uwanka ba sai sun tsaya tsayin daka wajen tarbiyyar yaranka, ko ba haka ba?
ce matsala, ba wai
Akwai irin yaron, ni ba irin mutumin da zan bar ɗana ba ne ya sangarta, kin gane ne, yi kaza ga in yi abin da ba daidai ba, dole a hukunta shi, kin gane? Kuma in yi abin da daidai ne, dole a dinga nunan masa. Sannan kuma zan faɗa, ko a cikin ƴan uwana ɗana yayi wani abu da ba daidai ba, ba a hukunta sa ba, zan iya cewa Allah ya isa, ko ba haka ba? Ni kuma zan iya bakin ƙoƙari na. Kin san akwai fa mutumin da baya dawowa gida sai 'ya'yansa sun yi bacci, kin gane? Sannan kuma akwai mutumin da in ya kada ya tafi wani waje, shi bai san ma 'ya'yansa suke. Dole sai na zo in na da daddare, zan dinga dawowa da wuri in ta kama, in zo in ji ya kenan, ya lafiyar ka, menene matsalar, waye waye, ina wane yaji, ina yake zuwa, ina yake zuwa, da wa yake mu'amala. Dole ka dinga bin bibiyar irin wannan abu. A bibiyar irin wannan abubuwan ne zaka gane menene matsalar. Amma yawanci mutanen mu ba sa yi. Kawai sun haifi yara suna ba su abinci, wannan ya isa, kin gane ne? In kana bibiyar irin wannan abun, tara yaran ba shi ba ne matsala, yanda zaka kula da ɗawainiyar su ne, ka ba su abinci, karatun su da komai, ka tanadar musu wani abu. Na tabbata in ka haifi yaro kana kula da shi, in Allah yadda ba zai je wani waje ba ya dinga roƙon abinci.
Ba za a gan shi a wulakance ba, suturarsa, karatun da zai za a gansa ingantacce. A cikin al'umma ma za ki gan shi daban, nutsuwarsa ma daban ne. Kin san talauci masifa ne. Akwai yaran da za ki gani, wani yaron safiya tana yi zaki ya ɗauki roba fiye wata ya tafi talla fiye wata.
To yanzu bari mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo.
Tsaya ki ji. Tsaya mana. Babu wani takaitaccen lokaci, sai mun kai. Kina ji, akwai mutumin da in kin gane yadda fita, akwai yaran da ba sa karatu. Tsaya ki ji, akwai yaran da ba sa karatu. In ka kira wace makaranta kake zuwa, ce shi baya makaranta, talla yake. To irin wannan abu in ba mu yaƙi da zuciyarmu ba, kin gane ne, ba za mu kawo ƙarshen wannan abun ba. Kin gane ne? Amma tara yara ba laifi ba ne ba in har zaka kula da rayuwarsu. Sannan kin gane ne, akwai mutumin da zaki ga shi ‘'ya'yansa ba su fi biyu ba, yana kula da su daidai ƙarfi. In ya ga yana samun sa ya ƙaru sai ya ƙara, ba fa laifi ba ne ba. Amma mu yanzu wani yana haka, za a ce ai wani kaza da kaza da kaza da kaza. Yanzu a misali abin da yake faruwa, haka kurin ka zo ka haifi yara da yawa baka kula da rayuwar su, zo su addabi mutane, wataƙila su zama 'yan daba, wataƙila su zama ɓarayi, wataƙila su zo su addabi al'umma. Ko ba haka ba? Ni yanzu akan kaina zan yi iya bakin ƙoƙari na. Ni ba dan masu kuɗi ba ne ba, dan talakawa ne, amma na san an kula da ni daidai gwargwado. Amma ni in na samu kuɗi zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na samu kuɗi, albarka Annabi da Alkur'ani, don in ga na kula da yarana, rayuwarsu ta yi kyau fiye da tawa.
Masha Allah.
Yawwa.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo. Ku dakace mu masu kallo.
Ina jin ki.
Yau Kebi da zafi ya zo ya ɗauki ɗumi da yawa.
A gaskiya na faɗa, kuma gaskiya ce ba a so. Kin gane ne? Ni ba malami ba ne ba, kin gane ne? Amma gaskiya ita a fili take, ko ba haka ba?
Za mu dawo, bari mu huta, za mu dawo. To masu kallo, ku dakace mu, muna dawowa. To jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci tare da ni da Kebi, gashi nan dai.
Me kike wata dariya?
A'a, to ai yadda kake yin abun ne yana burge ni kuma ina jin daɗi.
A ba wai yana burge ki ba ne ba, kina ji na?
Kuma kana yin Zaka ji gaskiya.
Gaskiya nake faɗa. Yanzu a wannan abin da aka faɗa, wani sai ya zage ni.
A na sani, amma
Tsaya ki ji, mutane ba a iya musu. Yanzu mutum wani ko talla shedan ya ɗauko sai ya samu goya, wani sai ya ce shi shedan din ma yake so. Ya za ka yi da mutum?
Ba Eh, haka ne Kebi.
Ba za ka iya ba.
Misali yanzu kamar da muka bayan za mu ƙara maimaitawa, kamar yadda ɗazu muka yi magana akan matan auren nan, har ka ba da misalin cewa yadda suke rayuwar take musu, wani namijinta ne zai tafi ya shekara da shekaru bai dawo ba, ya wani lokaci ɗauki wasu abubuwa ya manta da cewa yana da mata ma. To shi da yake ya je wannan neman kuɗin, shi ya rayuwarsa take kasancewa a wurin bayan ya san yana da iyali a gida? Shi yana iya control ɗin kansa kenan a wajen, ko kuma ya abin yake kasancewa?
To kina ji, ina tunanin ke a Kano kaɗai kike rayuwa. Ni nan nayi gwagwarmaya, na ga rayuwa, rayuwa ta gani. Kina ji na? Ni abin da na sani, akwai mutanen da in suka je wani garin, wasu harkar su suke shigan ta bariki. Su ba ruwansu, in suka samu kuɗin ma a nan suke bari. Amma ba za ka yi rashin adalci wai ka ce gaba ɗaya. Akwai wanda kuma wallahi tallahi ba sa samun ne, amma suna iya bakin ƙoƙarin su. Amma in har ka bar garin ku ka tafi wani garin neman kuɗi, in har kana da sana'a, ni na jajje irin garuruwan nan, irin kudu kuɗin nan da wayewa, duk na ga yanayin yanda mutanen mu suke neman kuɗi. In har ka ce za ka yi sana'a ko yaya ce, wallahi sai ka samu. Sannan kuma akwai mutumin da zaki ga in ya samu, yan mata suke yi suke barwa kuɗin.
Shi kuma nasa rayuwa kenan
Ba wai shine ran nasa rayuwar ba. Shi yanzu misali baya ma tunanin ya dawo gida ya lafiya. Akwai matar da wallahi in ka tambaye ta yaushe rabon ta yi waya da mijinta, wallahi za ta ce ta manta. Wayar sama ba ta samu. Wani fa in ya tafi, wani fa shikenan fa baya dawowa, wani sai an mai kiranyi.
To
Ba fa ƙarya ba ne fa. In kina wannan, kina ji, yana da kyau a ce a cikin al'umma yanda mu yanzu abin da yake faruwa, za kana zaune ma wani ya ɗauko hirar wani, ko kuma unguwa wani ya tafi Lagos, wani ya tafi ina ne, wani ya tafi, ba ma labarinsa. Za ka ji an ce kuma matan suna iya bakin ƙoƙarin su. Wai sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka wa da iyayenmu da alkhairi. Yanzu zaki ga duk rintsin rayuwa, zaki ga mutum ya kaɗa ya tafi ya ban matarsa, amma za ta iya bakin ƙoƙarinta dan ta ga ta kula da wannan abu.
Ta kare.
Amma ba komai ba ne ba. Ni shi yasa yanzu mutum ya ce dan Allah ka taimaka min, 500 na take da 200 ne, 1000 ne, zan yi ƙoƙarin in bayar, saboda na san wallahi in suna faɗan ma ƙarya, akwai wanda suke faɗan gaskiya. Wani in ka je wallahi da gaske ne. Akwai wanda abincin da za su ci wallahi ba su da shi. Wani kuma in suka zo suka yi suka ɗan ɗanɗana, sai abin ya zama kamar sana'a. Kuma in suka zo suna samu abincin suke ci da gaske, suna ɗan kula da kan nasu, saboda bayan da za a iya, rayuwar ce ta riga ta lalace. Kuma abin da yake faruwa, za ki ga yanzu talaucin da yake zamanin yanzu da sauƙi akan baya. Yanzu fa akwai ɗan adam ɗin da zaki ga abinci ya gagare shi a wannan rayuwar da muke. Akwai wanda gidan da zaki ji an ce wallahi yau kwana kaza ma ba a ci abinci ba. Amma da zaki ga duk lalacewar rayuwa akwai sauƙi. Zaki ga a unguwar kuma zaki iya ganewa Zaki ga irin in an idar da sallar isha, zaki ga magidanci ya ɗauko abinci, wani ya ɗauko, an haɗa an yi ciyayya. Irin wannan ya kawo zumunci, shaƙuwa, kin gane, da soyayyar juna.
Na irin haka.
Yanzu kina ganin ana yi? Ana da sallah kowa shiga yake.
Gaskiya
Yanzu irin aboki da aboki, wani ya ɗauko abinci, wani ya ɗauko abinci a gida a yi ciyayya, kin ga yanzu ana yi?
Gaskiya ba a yi.
Ba a yi. Akwai gidan da in ka je ma ana ƙoƙarin cin abinci, ɓoye languna za a dinga yi ana wai sai wani ya tafi za a ci. To bayan da za a yi kuma wallahi wani bayan da za ka yi, wani gani za ka yi in kar a zo a cinye abincin ka shiga masifa.
Gaskiya ne.
Amma wannan harka sai a hankali. Ubangiji da Allah kawo mana ɗauki wannan cikin masifa da ake ciki.
Amin ya Allah. Sannan kuma kamar da kai maganar masu bara, kaga yanzu zaka ga kamar da ka faɗa, akwai matan aure suke fitowa bara, har da kuma yara su fito da ƙananun yara. Ka gane, wata ganta da yaro ƙarami, mu wannan ɗan inda zaka bincika ga wata ba nata ba ne, ka gane, kuma da yara irin 'yan mata ƙanana suke zuwa.
A din Na sani maganar da kike yi akan irin akwai matan da suke ɗauko hayan yaro a tafi bara da shi, na sani. A ba ni fitacce ne, mu duk mun san ana yi, ba wani kure mure. In mutum ya zo ya ce dan Allah dan Annabi ka taimaka, ka taimake shi. In kana da hali ka taimake shi. Allah zai duba zuciyarka, Allah ya maka fiye da abin da kai wa mutum. Kar ka duba wani wai haka wani sana'a sai yake. Kawai in kana da yadda zaka ɗauka bashi, ₦50 kake da ita, 20, 50, 100, 200, 300, 500, 1000, duk yanda yin mutum yanda ya zo ya maka. In mutum ya ce dan Allah dan Annabi dan Allah, ko da ƙarya ya maka, ai kai baka sani ba. Allah sai ya zuba zuciyarka, sai Allah ya saka maka da alkhairi fiye da abin da. Kar ki duba yanzu ni mutum in ya zo ma, in ma wai sana'a ne ko wani plan mutum ya yi don ya samu kuɗi, kawai ka ɗauka ka bashi. Ana cikin masifa, in yana da yanda zai ba zai bara ba wallahi.
Gaskiya ba zai yi ba, haka ne. Sannan kuma a cikin mazan kuma ma dai kan dai mazan dai, za ga wani namijin yana da mata, ɗan abu kaɗan ɗan kaɗan zai ɗan haɗa su wanda bai kai ya kawo ba. Ga kalli abin ma bai kai a yi wani abu a tsakani ba, sai ga ya kai har da duka da zagi da cin mutunci. Me yasa maza suke irin waɗannan abubuwan?
Rashin haƙuri ne. Sannan kuma akwai, ba ma laifin mazan ba ne, wasu har da mata. Akwai macen da sai ta kular da kai, ta kai ka bango. Amma kai a matsayinka na namiji mai hankali ba dacewa ka da ke ta ba. Akwai yanayin hanyoyin da ya kamata ka bi. Ka gane ne, shigo da iyayenta. Kuma akwai iyayen da in ka shigo da su, kin san akwai masharranciya, akwai namiji masharranci. Akwai billahi lazi namijin da in aka ji ka je ka kai ƙara ma, ka ce yana mata, yana kika kai ƙara yana miki kaza, yana miki kaza, zai zo ya ce wallahi sharri ne, kaza da kaza da kaza, zai kawo wasu hujjoji da sai an gane laifin ki. Sannan kuma akwai mace masharranci da in ta ga dama ta yi masharrin sai ta yi. Kawai dai abin da na sani a wannan abin, mutum kawai kai ƙoƙari in ka ga mace tana fushi, kai ƙoƙarin ka lallashi ka. Ita matarka ba wai abokiyar yaƙin ka bace ko abokiyar rigima. Kai ƙoƙari yanda za ka yi control din kayarka, ka dan lallaba ta. Mu maza fa muna da daɗin baki. A 'yan mata waje in ka je yaudara za ka iya daɗin baki, amma akan matarka ba za ka iya daɗin baki ba. Kin san akwai ko ƙarya, akwai ƙaryar da kin gane ne, akwai yanayin da za ka yi wa matarka ma ƙarya don hankalinta ya kwanta ka samu kanta. To irin wannan abin za ka iya gaggaya, kin gane, kaza da kaza da kaza da kaza. To ba akwai namijin da ba da baya wasa ma da matarsa. In ya shigo gida fa sai ka ce yaƙi wai shi boss.
Eh, akwai su, suna da yawa.
Kuma kamata ya a ce kai da kaje ka ɗauko mace a gidan iyayenta, ka rabota da danginta da komai da komai, wataƙila daɗin da take ji a gidanta, a gidansu ba ta ji a gidanka. Kuma sai ka zo ka dinga cewa za ka dinga mata cin magani kana waye waye.
Kaga ba zai yi ba.
In ba ta son ka za ta biyo ka ne? Kuma ba mamaki akwai wanda suka fi ka kuɗi da komai da rufin asiri, amma duk ba ta so. Ba za ka duba wannan abun ba. Ni yanzu misali sai da na yi aure na samu experience akan haka. Ni yanzu misali duk yanda ta kai mace mai rigima, ni ba zan yi rigima da ita ba. In temu akwai yanayin yanda zan yi, in na ga abun ba zai bai tashi in fita waje. Ba mamaki in na tafi na dawo, ni ina da fushi, ina da fushi. Lokaci ɗaya zan ji raina yana zafi. To a lokacin ba zan cika mai ta cacan baki ba, zan bar gurin. Maybe in na dawo ko ita ke kin sauka ko sai a sasanta. Kuma ni yanzu misali na san ni an ɗauke ki an bani ke, amma ba zan ta ƙoƙarin in dinga kai ki bango ba in kina fushi wai in yi fushi da ki. Zan ɗauka ba ni fa ban san fushi kike ba, kaza da kaza. Yanzu zaki iya fushi da ni, mene miki? To ki haƙuri, ai ni naki ne, kaza da kaza da kaza. To irin wannan abu kuma wallahi duk fushinta, in ma laifi ga dan Allah ki haƙuri, kaza da kaza, ba zan sake ba, irin waye.
Durƙusawa da wai an ce ba gajiya.
Eh, kin gane, in kai haka wallahi duk fushinta da waye da waye, akwai nan yanda zaka tsara kayanka ta yadda. Amma yanzu misali za mu iya zuwa ƙofar gidan su yarinya mu dinga cewa zuciya ta waye wa, irin wannan abin da ake da soyayya. Allan zuciya ta ya haskaka zucin waye masoyi waye, na kasa bacci waye zuwa sangalalan waye. Duk irin wani abin zaka iya yi wa mace, amma ba za ka iya lallaba matarka ba, ko ba ka ba? Wannan kin san akwai abin da ake cewa shi aure akwai yanayin duk soyayyar da za ku ɗauka kuna yi a waje da daɗewa. In aka yi aure zaka ga babu soyayya. To shi yasa amfanin haƙuri, haƙurin nan, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. In ka tashi yin aure zaka ga ana sai ka yi haƙuri.
Sai ga to auren nan to yaƙi ne, kai ka aure wanda kake so, Allah ya ce kai haƙuri. To sai kun zauna zaman wata ɗaya ma ba za ku yi ba, za ka gane sai ka yi haƙuri, ko ba ka ba? Amma in ka ce za ka bi wata zuciyarka, wala ba za ku yi wata ɗayan ba, ba za ka kaɗa ta, za ka cike mata fefa. Amma in kai haƙuri kuma komai zai wuce. Kin san akwai macen da in ka auro ta tana yarinya ƙarama, kin gane ne, a hankali kai za ka dinga control ɗin kanta, haka daidai ne, haka ba daidai ba ne ba. To insha Allah yanda ka bi da ita haka za ta tafi. In ka bi da ita a balaja'u, za ta yi ma balaja'u. In ka bi da ita a hanya mai kyau, za ta tafi a hanya mai kyau. To amma akwai macen da kuma ita za ki ga yarinya ce, da zarar ta haihu wata kuma sai ga hankali ya zo mata. Wata ma sai ta yi haihuwa ta biyu za ki ga hankali ya zo mata. Amma yanayin yadda ka tafi da matarka haka za ku zauna lafiya, ko ba haka ba? Sannan kuma ma ba zan ga laifin mazan gaba ɗaya ba, su ma matan fa akwai marasa mutunci ba. Akwai wanda duk yanda zaka lallashe ta, wallahi sai kun rabu. Kamar yanzu magana da kika faɗa, kika ce akwai matan da suna da aure suna kula wasu. Ba mamaki akwai macen da za ta taso wani ba shi da kuɗi, kuma sai daga baya Allah ya rufa mai asiri, ya za a yi ta koma. Kuma sannan mu ma mazan akwai munafukai, akwai mutanen da suke magana da matan aure.
Eh, akwai.
Babu wata abokantaka, matar ka ka aure ta, duk wanda take mu'amala ka canza mata layi ta ci gaba da mu'amala. Amma akwai yanayin fahimta, in ka fahimci matarka ba laifi ba ne dan ka duba wayan matarka. Amma yanzu wai zamani ya zo kaza da kaza, wai akwai matan da suke cewa suna da right. Mace ba ta da right, mijinta sai abin da mijinta ya ji.
Ba ta da right.
Kin san kafirci ne ya shigo mana bayan da zami, sai ki ga mace tana nuna wai ta san right ɗinta. Ai mata aure bata san right ɗinta ba.
Ai mace ma in kina
Kawai sai abin da mijinta ya faɗa. In mijinta ya cutar da ita, Allah ya saka mata, ko ba haka ba? Ke ki iya bakin ƙoƙarin ki, ki bi mijinki. Akwai mata masu hankali, akwai irin matan wanda zaki ga masu rawar kan nan, yan ƙarya, waye waye, su sun san waye, suna yin auren za su yi mukus a gidan mijinsu, duk abin da ya ce su yi za su. Sannan kuma akwai yan taurin kai, ƙarshe ki ga kuma an zo ba mijin sai bi abu wannan, abu wannan kawa, abu wannan kawa, a haka wata za ta ƙare. Yanzu akwai macen da zaki ga duk macen da ta yi shekara 30 ba fa yarinya bace ba. Za ki ga tsufa ma ya fara tunkarar ta. Za ki ga duk namijin da ya shekara 30 za ki ga yaro ne. Su matan ne wasu ba sa ganewa. Ba abin da ya fi daɗi mace ta yi zamanta a gidan mijinta, wallahi ya fi rufin asiri.
Ya fi rufin asiri gaskiya.
Ba wanda zai gaya miki magana banza, ba wanda zai ce yana son ki ma ya yaudare ki ko wani menene. A gidan kuma sai kin fi daraja. Amma in Allah ya haɗa ki da miji na gari, amma shi kin san shi rabuwa a aure zuwa yake.
Idan mutane ma.
Wallahi akwai namijin da ba zai iya jurewa ba. Akwai kuma macen da nake gaya miki, wata tana da hankali za ta iya kaza, sai ta haihu za ta yi hankali. Kuma wallahi akwai wadda har ta haihu din ma ita kawai haka take. Kuma akwai wanda ba zai iya zama ba, ba za ta iya zama ba, ƙarshe sai an rabu. Kin gane? Amma dai a nan abin da nake nuna kawai, mutum haƙuri shine ginshiƙi na zaman aure kawai.
Ok, to bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Ku dakace masu kallon mu, yanzu za mu dawo insha Allah. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kebi mun sake dai dawowa ko? An sha ruwa huta.
To ni ba Eh mana.
Yanzu kamar yadda na tambaye ka cewa wanda shawara zaka ba wa maza masu irin dukan 'ya'yan mutane a matsayin matansu wanda aka baka a matarka ce ta aure, wani shawara zaka ba su akan dukan da suke wa mata?
To shawarar da zan ba wa mazajen da suke dukan matansu, to gaskiya ba abu ba ne mai kyau. Ita ba macen nan da ka gani an ɗauko ba fa jaka bace ba. Tana da iyaye, tana da dangi, tana da waye. Dan dai bin ma wani lissafin ma ba shi da amfani. Wani ma fa ta fi ka asali aka ɗauke ta aka baka, ko ba haka ba?
Haka.
Ita mace in laifi ta maka, akwai yanayin yanda za ka yi ka gasa ta, irin ko ka ɗan ce ko ka ɗan ɗauki kayan ka ce ka tafi wani waje, irin in ta gasu da kanta ma za ta, dan Allah ka yi haƙuri da waye. Akwai, ba ma wai sai ka yi tafiya ba, a gidan naka ma akwai yanayin yanda za ka bi da ita ka hukunta ta kuma ta gane ta baka haƙuri. Ka gane ne? Sannan kuma akwai irin su ma akwai laifin matan, wai mace ta dinga yi wa mijinta rashin mutunci na waye, shi ma fa wannan ba daidai ba ne ba. Wannan fa mijin naki yana da iko da shi, yana da iko da ke fa fiye da ƴan uwanki. Abin da zaki gane kenan, tunda yanzu shine komai naki, wannan ya zama ma dan uwanki, shi ma fa dan uwanki ne, ko ba haka ba? Dole fa sai kun yi haƙuri, kowa yana da laifi. Amma shi namiji da ke mace fa ba daidai ba ne ba, saboda ba jaka bace ba. Sannan kuma ga wani sako zuwa ga ƴan uwan mata: in kuka ɗauki mata kuka bawa mutum ya jibgan muku ita, akwai gun da ake so, akwai mutane masu haƙuri, ya danganta. In kana da haƙuri ka je kai mai wuni, in ya ƙara jibgata, to ku tattaro ƴan uwanku da yayyanku, ku zo ku ta dukan shi, ku ta dukan shi, ku mai raga-raga, ku mai dumu-dumu. In ba ku yi masa haka ba, Allah ya isa. Sannan kuma ni in ɗauki ƙanwata a baka ka dake ta, na rantse da Allah sai na karya ka. Na rantse da girman Allah sai na karya ka. In na ga ba ni da ƙarfin da zan dake ka, zan je in yo gayye ƴan iska, tunda da akwai su, su zo mu haɗu mai maka tumu-tumu.
Ai maganar gaskiya ne, ai ba daidai ba ne ka daki mace.
Kai da yanzu kake ba da shawara a daina, sai ka ce a rama.
To ai Ba a daina mana, ai akwai yanayin yanda wannan akwai a kamar maganar da na gaya miki, ai akwai yan iska, akwai wanda ba sa jin nasiha. Ga waɗanda ba sa jin nasiha nake magana. Akwai wanda ya dake ta so ɗaya, in ka zo kai mai nasiha, wallahi ba zai ƙara ba. Kuma sannan ita ku nuna mata fa ita ma fa tana da dangi. Kar ya kuskura ku nuna masa ɓacin rai, zai shiga hankalinsa. Kuma akwai wanda fa sai ya ƙara fa, sai ya nuna yana da taurin kai, yana da zuciya. Ga waɗanda suke nuna su sai sun yi faɗa da mace sun dake ta, wannan su shine na ba su wannan shawara. Amma ni ka daki ƴar uwata ma, ba buƙatar wai in zo in baka haƙuri a lallaɓa ka. A na farko ma za mu ragargaje ka. Ai ni ina ni akan kaina nake magana. Amma ga masu sanyin zuciya, in aka jibgi kanwarka, ka yi haƙuri, ka ɗan yi haƙuri, ku ɗan lallashe shi kar ya ƙara. In ya ƙara kuma sai ku ɗau mataki. Ai maganar gaskiya ne.
To fa ga Kebi ya ba da shawara.
Ai maganar gaskiya ce.
Ya ce in ta jibga, kai ma ku jibge shi ko?
To ai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Kuma in ɗan iska ya ɓata, ɗan uwansa ake sa je nemo shi. Ai maganar gaskiya ne.
Kun ji wata Hausa ni ban gane ba.
Za ki gane.
Sannan kuma abu na gaba wanda kusan shine za mu kashi a ƙarshen shirin namu ma gaba ɗaya. Ga matan da suke bin mazan mutane da ba nasu ba, da kuma mazan da suke kiran matan aure kuma sun san matan aure ne, da kuma mazan da suke da aure ba sa iya kula da iyalinsu, su ma wani irin shawara to zaka ba su?
To ga matan da suke kula mazan da ba nasu ba, to su ji tsoron Allah, su ji tsoron ranar da za su koma ga Allah. Ba za ka gane abin da ake gaya ma gaskiya ba ne sai ka ji ana toshe nan, an saka a kabari kenan, ana maka ma laka a kanka. To a nan za ka gane a banza za ka je Allah ya ƙona ki ko Allah ya ƙona ka. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan ba abu ba ne mai kyau. Ko da macen tana bibiyar ka, akwai yanayin yanda za ka yi mata, ka gane, kai blocking ɗinta kar ta ƙara kiranka, ko ba haka ba? Sannan kuma ke a matsayin ki na mata aure, in namiji yana miki, ki gaya mijin ki ya ɗauki mataki.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Wane yana bibiya ta kaza, a wannan ɓangaren babu wani rufin asiri. Kawai ki gaya miji, ai shi ya zama mata aure ce, ba a wasa da aure. Aure sunna annabi ce. Babu abin da muke gani da kima da daraja irin aure. In aka lalata aure, ai komai ya lalace. Ko ba haka ba? To a ji tsoron Allah, shi aure ba abun wasa ba ne ba, ko ba haka ba? In namiji ba mijinki ba ne, ba abin da ya haɗa ki da shi. Akwai waɗanda zaki ga suna abokantaka da maza, wai mace tana da aure tana aboki, wai aboki. Wannan kafirci abu bai dace ba mana, ko ba haka ba? Ki kiyaye, ki kiyaye, ki kiyaye, kin gane? Ki kiyaye kanki, ki kiyaye addinin ki, ki siyo mijinki daraja, ko ba haka ba? Kai a matsayinka na namiji, wai ka dinga zuwa kana kiran matar aure, kai fa ka san a hukumancen aka kama ka ba ka ji da daɗi ba. Sannan kuma yan unguwa ma in suka kama kai sun maka raga-raga, ba za ka mori ba, ko ba haka ba? Ku ji tsoron Allah. Ko kuma in mutum yana bin ku mata, to ku ƙoƙari ku gaya wa mijinku ko ku gaya wa ƴan uwanku, ko ba haka ba? Sannan kuma su ma mazan, duk in ya bi mutum ya bi mace kaza da kaza, irin wannan abin, akwai yanayin yadda za ya fa ɗauki mataki. Komai yana da tsari, yana da doka. Yawwa, a ji tsoron Allah, amma shine mafi a'ala. Sannan kuma kamar maganar da nake gaya miki, akwai macen fa da ba za ta gaya wa namiji mata aure ba ce, ko ba haka ba? Za ta yi ta bibiyarsa saboda kwaɗayin abin duniya. To ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah. In ba mutuwa akwai tsufa. In mutum ya bi wannan layin, wallahi ko da bai mutu ba sai ya wulaƙanta. Ko ba haka ba? Kamar mutum ya wulaƙanta aure, ya wulaƙanta ƴaƴansa, ya wulaƙanta danginsa, ya wulaƙanta mijinsa gaba ɗaya. Kai yanzu misali da asirinka zai tonu, har abada ba za ka yi daraja ba idan duniya da ƴan uwanka da komai. A ce mace wai da aurenki wai kina bibiyar wani, wannan ba daidai ba ne ba, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Kowa yana aikata laifi, amma akwai irin laifin da ka aikata Allah zai yafe maka, amma ba irin wannan, wallahi sai mutum ya ci ubansa, ko ba haka ba? Sannan kuma kamar yadda aka faɗa, su ma mazan kamar yadda suke bawa mata, wani bai sani ba, wani shi kuma akwai ma wanda zai ce shi sai matar aure.
Ya san za ka ga wasu mazan suna cewa wai mata aure wai ta fi tsafta fiye da budurwa, saboda akwai wanda za ka ga suna kawo irin wannan.
Sai ka ji ka a cikin, sai ka ji ka garwashi ya danne ma kai za ka gane mata aure ta fi tsafta. Matar da ba taka ba, in iskancin za ka je, ai ko guraren iskanci ka je ka yi mana, amma ba mata aure ba. Maganar gaskiya ba kenan. Kowa yanzu misali in aka zo aka ce za a yi bincike, wani ba zai sha ba. Kin san akwai abin da in Allah ya lulluɓe, to a bar abin a haka, amma in ce za a buɗe, to ba wanda zai sha. Akwai mutanen da ke gani wanda za a ganin su wannan suna da kusanci da Allah da wayo, da za ka buɗe cikin su ka gani, wallahi wani ba za ka ƙara kallon sa ba. Dan dai haka kawai mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron ranar da zai koma ga Allah. Ko da za a yi wasa, ba za a yi a wasa da aure ba. In mace ba ta da lafiya ko mijin ba shi da lafiya, to da a zauna a yi ta zaman zaman ɗaukar zunubi, to ƙara a raba abin, kowa ya huta, ko ba haka ba? Saboda ba daidai ba ne ba. Sannan mu ma kin san idanun namu duk ya biya ya juye da kwaɗayin abin duniya, ko ba haka ba? Yanzu akwai mace da zaki ga tana ya za ta yi bata, akwai yanayin business ɗin da mace za ta yi daidai ruwa daidai tsaki, zai riƙe ta ya rufa mata asiri, ko.
Ba ka ba, ta dinga business ɗinta ta zauna lafiya, daga zai tafi wani. Ba mamaki ma macen iskancin da za ta bi mutum su abin da za a bata ba wani abin kirki ba ne ba, ko ba haka ba? Sannan kuma abin da zai baki mamaki a yanzu, da matan aure da 'yan mata yau a wajen shiga ba a ganewa. Sannan mata, ina wannan zumbuɗe ɗan hijabin da kuke sawa har ƙasa? To a ci gaba da sashi. Kin ga wannan mutum, ko namiji ne ya ga mace da wannan dogon hijabin, sai ya ji ɗar a zuciyarsa, sai ya raba ɗayan biyu: mata aure ce wannan, mata aure ce. Sannan ko gyale ne, wai mace matar aure ta ɗan sa wani gyale ɗan ƙarami, to ta yi ƙoƙari ta sa wanda za ta rufe jikinta. Wannan abin shine alamun da mutum, mu kin ga lokacin da muna yara muna gane mata aure, muna gane ba mata aure ba. Mata aure za ganta da katon mayafi ta rufe jikinta, shine zaki ji ana gyalen matan aure. Sannan akwai gyalen yan mata. To amma yanzu zamani ya zo da wata wayewa ta banza ta neman shiga wuta. Zaki ga wani dan gyale dan ƙarami, mata aure ce ta sa.
Irin wannan.
Wa zaki burge? Wa zaki burge? Duk irin kwalliyar nan kika zo ki wa mijinki, ko ba ka ba? In kika ga dama, duk wannan ƙananan kayan da zaki ga kafirai suna sa, ki sa a cikin gidanki, mijinki ya gani.
Gaskiya ne.
Shine mutunci. Amma in ba haka ba, kin san akwai macen da yanayin shigar ta ita take ƙoƙarin jawo mutane.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai macen da za ta wuce kiga ta yi shigar banza, kuma mata aure ce. Za ki ga wani shi ya ce kai shi kufa ko mata aure ce shi ba kaza, saboda ta ja ra'ayinsa.
Gaskiya.
To da ta riƙe, ta rufe jikinta, ta rufe mutuncinta, zai ga ma yanayin jikin nata ma, balantana ya ji wani abu. To abun shine wannan abun shawara, a ji tsoron Allah, a dinga ƙoƙari wajen shiga, a dinga rufe juna. Amma wasu za su yi tunanin ni dan Hausa fim ne na zo, ni ba wa'azi nake ba, gaskiya ce, ko ba haka ba? Kin san akwai wanda suke cewa wai yan fim sai suna ba da tarbiyya. Ni ba tarbiyya nake bayarwa ba, neman kuɗi nake yi, ko ba haka ba? Kin san akwai wanda suke faɗa kaza da kaza da kaza da kaza. Kin san an ce kai amfanin abin da mutum ya faɗa, in dai mai amfani ne kai amfani da shi, wai kar ka duba shi waye, ko ba haka ba? Ni fim nake yi. Wasu ma akwai wanda su ce ƴaƴan fim kaza da kaza da kaza da kaza. Akwai mutanen da zaka ga sun shagalta a ganin laifin wani, kuma sai an je can wajen wuta ka wuce gaban mutum, mutum ya ji shi a wuta, ko ba haka ba? Shi Allah shine daidai, shi ya halicce mu, shi zai mana hisabi. Amma ba yanzu ta kai ta ga akwai wanda zai kalle ka ce dan wuta ne kai.
Sosai ma kuwa, sosai ma, su suka fi yawa.
Dama akwai wanda ya san dan wuta?
Gaba
Sai dai akwai laifukan da ayyukan da mutum yake irin na yan wuta.
To kuma nan baka da garanti.
Yau baka da garanti.
Ko ba zai ci ba.
Sannan kuma akwai mutumin ko da yana aikin da ba daidai ba, akwai sai ƙarshen abin ya zo sai ga yana kirki kuma ya tafi wannan.
Kaga yayi
To don haka mutane a ji tsoron Allah, kar a ji wai ni na faɗa ko dan ina wannan. Gaskiyar za a duba, ba wai ni din za a duba ba, gaskiyar da na faɗa. Kuma duk wanda ya ji wannan magana yanzu, ba wanda zai zage ni kuma, amma Wallahi akwai, ai shi akwai wanda ko da za ka faɗi daidai, shi kawai ka ɓata masa.
Zagin ka.
Akwai wanda kuma in ka zo ka faɗi ƙarya, akwai wanda zai ce shi ƙarya yake so. Mutane ne kala kala, wani a fanɗare yake, wani a daidai yake. Amma ni ban ki ba, in mutum zai zagi ni, na faɗi gaskiya. Kuma yanzu mutum irin masu zagin nan, mutum a gabana ba zai iya zagi ba.
A ba zai.
In gani yanda Allah ya zuba ni a wadata, mugun duka zan yi wa mutum wallahi.
Wato nan kana da ƙarfi kenan.
Mutum ya zage ni a gabana. A sosai.
Allah.
Allah, eh, ai a maganar gaskiya ne, ko ba haka ba? Ni ma dan garin nan ne, ido na abu ɗaya ke, wai ba timi ba ne ba. Kin san kuma kai akwai ciki waje, to kar nake dan mutum ba zai zo mutum ya ƙoƙarin ya ci min zarafi in ƙyale shi ba, sai na yi ƙoƙari na kwaci yanci na, saboda ni ma dan ƙasa ne. Yanzu ba akwai ma abin da ake faɗa, shi dan fim in ya zo ya faɗi ra'ayinsa a siyasa, wai saboda me zai faɗa? Saboda mu ba 'yan ƙasa ba ne ba? Ko mu su magani suke kamar mu wata halitta ne wanda ba mutane ba. Yanda kake tunanin kana da iyaye, kana da wayan da ka taso a unguwa da mu ba baka ne, mu ma 'yan ƙasa ne. Mutum dama an hana ka ka faɗi ra'ayin bakinka ko kuma abin da kake so. Shi yanzu da za a yi wani fastar Fir'auna ma wani haka zai ce shi zai zaɓa, ko ba haka ba? Kuma dokar ƙasa ce ta ba da ka zaɓa abin da kake so kuma ka faɗi ra'ayinka, ko ba haka ba? Kin san wasu suna tunanin ai wani ɗan fim ne ba zai faɗa ba. Ni akwai wanda ya ce wai akwai da na taɓa sa na sa hoton Abba Gida Gida, wai sai je mu rubutu don uwarka ka koma garin ku. Kawai ni kuma sai na koma ƙasan comment section ɗinsa, ai na ce ko babanka bai fi ni asali a Kano ba. Allah, na ce ko Adala da Goron Dutse aka haifi babanka, ni bai fi ni a Kano. Abin ne da fushi, wai ka koma garin ku, wai in tafi garin mu. Kin je in tafi garin mu.
Sannan abu na gaba, Kebi, wanne shawara zaka ba? Akwai wasu maza haka da zaka ga suna irin zargin matansu, ba su taɓa kama su da laifin ba, amma irin cece kuce na unguwa, dan wani abu da wasu suke gani shi bai taɓa gani ko bai taɓa wannan ba, za ga suna irin zargin matansu da aikata wani abu mummuna, har ta kai ta kaga an fito ma duniya a social media ana wa mace prank. Sannan kawo matarka prank, ka zo ka tona mata asiri, ka tura kanka, sai da baka sani ta yi kuna da 'ya'ya ko wani abu, ka wulaƙanta 'ya'yanka, ka wulaƙanta kanka.
Na gane me kike nufi. Shawarar da zan ba irin waɗannan mazajen, kin san an ce abu da hujja, ka tsananta bincike akai. Akwai abubuwan da zaka yi, in ka tsananta bincike zaka fahimci wani abu. Kin san zato zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya ne. Akwai yanayin yanda zaka bi kai bincikenka iya tsayin daka sai ka tabbatar da abin nan. Sannan ko da zaka rabu da matarka, Kar ai rabuwa ta wulakanci kamar yadda kika faɗa. Wani zaki ga suna da 'ya'ya sun kai uku. Duk macen da kuka haɗa 'ya'ya uku da ita, ko ɗaya ne, an zama ɗaya. Saboda in kai ƙoƙarin tona mata asiri fa, 'ya'yanka za a tona asiri.
Gaskiya ne.
Za a ce baba suwa ne ai da baka gane da to irin wannan abin. Akwai yanayin ko da rabuwa za a yi, kar a yi rabuwa ta wulakanci. Akwai mutanen da suke ɗauko irin personal life ɗinsu suke kawo wa social media. Shi fa ɗan social media ɗan tayi daɗi ne, musamman ma 'yan social media na arewa. So suke su gama mutum ya shiga masifa, a dinga tallan masifa, wane ya shiga masifa, wane ya yi kaza da irin wannan abun. Mun fa muke trending. Duk abin da yake da muhimmanci, mu mutanen mu ba su ɗauke shi serious ba. Yanzu akwai abubuwan da yake faruwa irin garuruwa, irin kaza da kaza, irin matsala na insecurity, irin wannan. In muka zo muka yi ca gwamnati, muka nuna mun san kanmu, muna kishin ɗan uwanmu, za a ɗauki mataki. Amma in aka zo ana irin wannan abu, to magana fa su ake ta shafe, sai a je a ɗauko wata magana wadda ba ta da muhimmanci. Kawai za a ce gawa ne ya yi abu kaza, sai ka ji ana, "Oh, inna lillahi wa inna, wancan an yi girman banza." Ka ji irin to me riba in ka tona ɗan uwanka asiri?
Gaskiya babu.
Kai ma fa inda rai da lafiya, kai ma Allah zai iya jarabta ka da wannan abu, kai ya zaka Ko ba haka ba?
Sosai ma, sosai.
Akwai abubuwa da wa'azi ne shi an ce me ake cewa sharri dan aike ne, yana dawowa ba. In ka bibiyi mutum da sharru, in bai dawo ba a family din ku, sai wani abu ya faru.
A sosai ma.
To dan haka duk abin da yake faruwa irin wannan abin, kai ƙoƙari ka sasanta cikin yan uwanka da yan uwan matarka, ba sai ka kawo wai social media ba. Dan social media ba zai ma maganin komai ba. Ƙarshe ma shi ya zo ya ƙara yaɗa sharrin ka, ko ka zo ka dinga wuce a dinga nuna ka kamar watan sallah, a dinga shine kun ga wancan mai bakari, wancan mai hula. To irin wannan abun ba shi da amfani. Ƙara ka tsaya, akwai abin da yake faruwa, ku gyara a gida, ku tona ku binne, ba wanda ya sani. To irin wannan abun, saboda akwai mutumin da zaki ga shi da kansa yana daɓa kansa wuka. Wannan abun ba daidai ba ne ba. In abu ya faru da ƴan uwan mu Hausawa, irin ƴan arewa, to me kishin namu mu tsaya tsayin daka mu gani. Kin social media fa ta kori komai. Yanzu misali ai ta a social media ana ta rubutu ana waye, ba gwamna ba ne ko shugaban kasa ko wani menene, hankalinsa sai ya kawo wannan abu. Sannan mun abu ya faru a arewa, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, an bar magana.
An bar magana.
Ko ba za ka ƙara ji ba. Ko wani abu aka ci zarafin mu, aka wulaƙanta mu kamar yadda ake wulaƙanta mutanen mu a kudu, ba a tsayawa kwato mana yanci. Amma in ƴan kudu ne ka taɓa nasu ba, sai ka ji su suna kishin nasu. To ya kamata a ce wane wai dan ba uwa ku ɗaya ba, uban ku ɗaya ko ba ne, to dan uwanka ne. Abin da ya faru da shi zai iya faruwa da kai. Ko ba haka ba? Ƙara mu tsaya mu jajirce kanmu. Yau yan arewa ta samu lafiya 100%, mu muka samu lafiya. Ko ba haka ba? Yau in arewa bata samu lafiya ba, abu ya faru da wani, to kai ma ba zai iya faruwa da kanka. Ko ba haka ba? Yanzu kamar abin da ya faru fa jiya, na zo zan wuce fa ta gidan kallon ball, na ga ana ta gudu, ana ta waye, ana wasu ta window, wasu ta waye. Sai na tambaya me yake faruwa. Wanne ya kunna knock out ɗin nan, irin wannan abin ne ya tashi uku. Suka dinga gudu, wasu suke bindiga ne. Kin ji ba irin wannan abun, wasu sun ji ciwo din na ga irin wannan abun. To yanzu misali zaki ga kowa yana gudun mutuwa. To akwai yanayin fa yanda za mu gyara da kanmu. In ya zamto muna magana da murya ɗaya, wallahi sai mun gyara. Ko da 'yan siyasan mu yanzu misali, to sun san ba mu san kanmu ba. Yanzu misali shi isa suka ki bari ma a sami ilimi wadatacce. In aka sami ilimi fa, mutane suka nuna fa sun san kansu, suka fito suka nuna sun san kansu, za a samu matsala. Shi isa a koyaushe za ga mu alƙawari, tun ina yaro ake mana alƙawari, za a bada wuta, za a bada ruwa, lafiya, matsalar security. Tun ina yaro har yanzu ɗaya bai gyaru ba. Tun ina yaro nake ganin wannan abin. 'Yan siyasa gaba ɗaya sun koma wani irin abu, za ki ga kaza da kaza da kaza da kaza. Sun sani. Kar ki manta ba, akwai zaɓen da ya wuce, taliya fa aka dinga raba. Ni na ji wata kishin kishin ma, wannan zaɓe mai zuwa taliya da shinkafa ma za a raba. Kin ga A'a, ba ni na fi ƙarfin taliya.
Ba baka taliya ba ne wancan kada kake
Ai ni kina gani na, ko da bara nake, kin san bara ta karɓe ni. Ni fa yanzu misali jikina ma ya kamata a ce na rage jiki.
Ba wai A to ai ba ka san watakila ko dan ba a baka taliya ba ne kake faɗar taliya.
Ba ai ni na fi ƙarfin taliya.
Ta yaya?
Wallahi na fi ƙarfin taliya.
Makaroni za su
Dusa ce a idan ki. Ai na fi ƙarfi wallahi. Ni in na ce ga wanda nake so, shi nake so.
To jama'a, bari mu je hutun rabin lokaci, sauraron muna dawowa. Barkanmu da dawowa, jama'a.
Yawa, barkan mu dai. Za haka zan ce me kuma barkan mu da dawo, to barkan mu.
Barkanmu.
So kamar abin da na faɗa, abin da yake faruwa, akwai irin da zargi in ya shiga tsakaninka da matarka, ko kuma ka kama ta da wani abin laifi, ko ba haka ba, akwai yanayin yadda za ka ɗauki maganar ka kai wa iyayenta da iyayenka su haɗu a warware matsalar, ko ba haka ba? In ma rabuwa za ka yi da ita, kar ka yi rabuwar wulakanci da ita, tunda kun haɗa 'ya'ya tare da ita, ko ba haka ba? In sawwaƙe mata za ka yi, falillah alhamdu, ka sawwaƙe mata, ko ba haka ba? Amma in ka tabbatar da kana da 'ya'ya a tare da ita, ka kwashi 'ya'yanka ka tarkata ka tafi, uwarka ta kulan maka da su, ko kuma 'yan uwanka su kulan maka da ita. Saboda duk macen da tana da aure za ta iya zuwa ta yi Ta yi wani abu da namijin da ba nata ba, to a nan gurin babu tarbiyya, saboda 'ya'yanka za su iya tasowa a wani layi na daban. In ka ɗauke su, za ka kula da rayuwar yaranka 100%. Amma duk daidai, Allah ya kiyaye, ba haka ake so ya faru ba. To dan Allah dan Annabi, kamar maganganun da aka faɗa, na ce muku ni ba malami ba ne ba, gaskiya ce in ta kama a faɗa, ko ba haka ba? Mu kiyaye zuciyarmu, mu tsarkake zuciyarmu. Duk macen da ta san ita matar aure ne, ta san ita matar aure ce, ba ta da wata alaka da mijin da ba nata ba, ko ba haka ba? Sannan shi kuma namiji wanda ya san wannan matar ba matarsa ba, kar ya nemi namban matar aure, ko ba haka ba, ya je dinga magana da ita, saboda yanzu duniya ta lalace. Akwai mutanen da za su je magarin tsibbace tsibbacen su, wani a ce mu'amala da matar aure. To duniya ba matabbata ba ce ba, kar kai tunanin zaka tabbata a duniya, ko ba haka ba? Akwai ranar da in aka ɗauko magana aka tuna maka, in ba mutuwa akwai tsufa, za ka yi regretting ne, za ka yi kuka da idanka, za ka ce ina ma a dawo baya ka gyara. To mutum ya ji tsoron Allah, ya tuna wannan abun abu ne mai girma. A banza za ka tsinci garwashi a kanka ranar gobe kiyama. A yi wa Allah, a yi wa manzan Allah, a gyara, ko ba haka ba? Wannan babban matsala ce. In irin wannan abubuwan suna faruwa, zaka ga abubuwa suna taɓarɓarewa. A irin shekarun baya, tun muna yara, da wahala ka ji irin wannan cases din, tunda an ce da mun in ƙarshen duniya zo akwai abubuwan da za su faru. To mu yi ƙoƙari mu yaƙi da zuciyarmu, tunda an ce a rayuwa akwai mummunan kaddara. Babu wanda kaddara ta yafi ƙarfin ta faɗa masa, amma akwai yanayin yadda mutum zai kiyaye kansa kuma ya kiyaye ma wani abokinsa wanda suke tare da shi, ko ba haka ba? Ubangiji Allah ya raba mu da mummunar kaddara, Allah ya raba mu da duk wani abu na aikata wanda ba daidai ba. Allah ya iya mana, ba mu iya ba. Kin san aka ce mutum ya ga zai iya wa kansa, to wannan ya yi kuskure sosai, saboda kai in kaga zaka iya, sai Allah ya baka da iyawa ta kai ga zaka yi. Kawai Allah ya iya mana, dan mu ba za mu iya ba, ko ba haka ba? Sannan Allah ya rufa mana asiri, albarka Annabi da Alkur'ani, saboda kin san rufin asiri ake nema, saboda duk yanda mutum yake, kamar yadda na faɗa a baya, wai in ka ce wai kai kaza da kaza, kai kaza, kai malami ne, kai mai kaza, kai wai akan gaskiya kake, kai daidai kake aikatawa, in aka tsananta bincike a cikin rayuwar, wallahi sai an ga ba daidai ba.
Shi yafi komai sauƙi ma.
Kawai shine Ubangiji, mu mun san mu ba daidai muke ba, Allah ka iya mana, Allah ka sa mu daidai, Allah ka tsarkake mana zuciya, Allah duk abin da muke ba daidai ba, Allah ka shirya mu shirin addinin Musulunci. Wannan shine.
To mun gode, Malam Kebi.
A ba malam ba. Malam ba malam.
To ba
Kin gode, Alhaji Kabir International, yawwa.
To na gode, Malam Kabiru.
Yawwa.
Malam
Still malam kika ce, ni ba malami.
Malami ne wala.
Almajiri ne, ni ba malam ba ne.
To amma tsaya, ina zuwa. Ai yanzu ka ba da shawara. Ka ba mutane shawara.
Ba malami bane.
Kuma Allah ya amfani da shi.
Ba iya malami bane zai iya baka shawara. Akwai mutanen da za su iya faɗar gaskiya ake so a ɗauka. Akwai mutum da zaka ga ko da yanzu mutum ka haɗu da shi a titi, ka gan shi ba akan daidai ba, gaskiyar da yake faɗa a bakinsa shi zaka ɗauka.
A dama ai baka ji ba aka ce wai kar kai amfani da abin da malam yake, kai amfani da me, da abin da ya gaya maka, ko ba ka ba?
Yawwa, to
Aikin sa kaka amfani da aikin sa ne ba a so kai amfani da shi, amma kai amfani da abin da ya gaya maka.
To shine.
Sai da kaga ba ruwanka da aikin sa, to da kai ma yanzu ka shiga layin malami.
Yawwa, shine. A ni ba malami bane ba wallahi.
A malami ne.
Malami wa ha ba inda ake ta wannan har da rayuwar nan ta rikice, ni ba malami bane.
A Malam Alhaji Kebi. To jama'a, annan muka kawo muku ƙarshen shirin namu tare da Malam Kebi dai da baya san fara International.
Yarinya, Allah shirya ki. Momi Jigawa makotanmu.
Eh?
Makotanmu nace, Momi Jigawa makociyar mu.
Okay, ni makociyar ka ce yanzu.
A to eh, tunda yar Jigawa ce, makociyar Kano ce mana.
A haba.
Ku ƴaƴanmu ne.
A ni ai ba yar, ni ba yar ku bace.
A ban gane ba, Jigawa.
To ta Jigawa ta zama yar ku?
A to barki ji.
Eh.
Jigawa a cikin Kano aka cire ta, ko ba haka ba? Ko ba ku ƴaƴanmu ne.
To tsayan tambaye ka. An cire.
Eh mana.
Cirewa kace aka yi, to ai ba haifa Eh.
A bashi ke, bari in gaya miki, in dai a arewa kake, Kano ta fi ƙarfin ka. In dai a arewa kake, Kano ta fi ƙarfin ka. Wannan shakundum ce. Kin gane ne? Kin san akwai irin mutum wanda ya san fahimta, in dan wani garin ne ma. Kin gane, in aka ce Kano zai ce eh, Kano tana da ci gaba da abubuwa daban, baya cewa ƙara.
To yanzu dai Kebi, da Kano da Jigawa guda ɗaya ce kuma a ɗaki da haka Kano ba ta fi Jigawa ba, Jigawa ba ta fi Kano ba.
Aha,
Daidai muke, duk wani abu namu daidai muke, da haka ba fi ba maganar kafi.
Wallahi.
To kawai mu yaran juna ne, ku yaran mu, mu yaran ku.
Ta ina?
Ko ku iyayen gidanmu, mu iyayen gidanku, amma maganar ku ne kuka haife mu ba wannan zancen.
Wallahi dan dai masa kina sha sha ba ce ki sha shisha.
Wallahi ban taba ba, ban taba da komai ba.
To zan yi tunanin gaba kalau.
To Allah ya samu dace.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu mai taken Zuciyar Jama'a daga Bilas TV Show. Kada ku sake a baku labari, ku kasance da Bilas TV Show. A nan za ku samu hirarraki na zamani da fitattun jama'a da manyan 'yan kasuwanni, sannan kuma da sauranku.
Sannan wannan yarinyar Momi Jigawa da ta taya mu muka gabatar muku da wannan shiri namu mai taken Zuciyar Jama'a, Allah ya aurar da ki, Allah ya baki miji na gari, sannan Allah ya inganta rayuwar mu.
Allah ya inganta rayuwar gaba da ni bace maka na zo neman miji bane.
Yawwa.